A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin kyara ko kora. Mutum ya ga ana kyararsa, ana korarsa, ana wulaƙanta shi. Ga abin da Shafi Gani Annabi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 226, babu daɗi, babu da yake magana a harfin daɗi, yake cewa idan ka ga ana kyararka, ana korarka a wani guri, to lalle wannan abun kila zai iya zama watan tsare ka za a yi daga wani wuri wanda ba za a so ka fita ba. Duk wanda ya ga ana korarsa a garinsa, to kila tsare shi zai a police station ko kotu, tsare shi za a yi. Duk wanda ya ga ana korarsa ko ana kyararsa, lallai kila mai yawa talauci zai, saboda yawanci in ga ana kyarar mutum ana korarsa, dan ba za a karu da shi ba ne, shi zai karu. Duk wanda ya ga ana korarsa, duk wanda ya ga yana koran malami, to lallai kila wani tsoro zai same shi a cikin rayuwarsa. Duk wanda ya ga yana korar wani wanda bai cancanta a kore shi ba, to lallai hakika zai zamanto mai zama gindin sarakuna, yana cutar da mutane ta wulaƙanta su, ta korarsu, saboda ya zama yana zama wawan sarki. Duk wanda ya ga yana koran mutane, mai wa kila zai samu jarabawa ne a rayuwarsa, saboda gaba yawanci wanda aka kora din suna zama maɗaukaka. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.